Aljanna inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. A can take wajen Sidratul Muntaha. In ka kai wurin ka kure, to a can aljanna take, a can kololuwa. Wani wuri ne da Allah ya ajiye na tukuici ga waɗanda suka yi aiki na gari. Wani wuri ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya leƙa ya gani. Duk iya magana da fasaha irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya gaya mana haƙiƙanin me a cikin aljanna ba. Sai ya ce da mu kawai: fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yace a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba. In dai ido ne wannan gululun bai taba gani ba, sai in Allah ya kai shi ya gani, ido na ɗan adam. Kuma duk abin da ka taba gani mai kyau, to sai dai su yi daidai da na aljanna wajen sunansu, suna da kyau. Shi kenan, kana wuce suna, in dai a zahiri ne, to an tashi daga wurin. Wala udhunun sami'at, ba wani kunne da ya taba jin abin da zai iya kwatantawa da aljanna. Wala khatara ala qalbi bashar, ba ma kunne ba, ba ido ba, zuciya ma ba wani abin da ta taba tunawa da za ta iya kwatantawa ko ta hararo yaya aljanna take. Fala ta'lamu nafsin ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. To Allah ya ajiye ta, sai Allah ya ƙawata ta, shi da kansa ya mata kirari, ya kururuta al'amarinta. Wannan duniyar da duk abin da ke cikinta na ƙawa, ka dubi yadda duniyar nan, in ka ga wurin da ake alatu, ka ga wurin da ake cin dana sha, za ka ce ina ma, ina ma. Amma duk abin da yake cikin duniyar nan, Allah ya ce bai kai fiffuken sauro ba a wurinsa. Amma aljanna kan ya koɗa ta, ya ce wa idza ra'aita thamma, inda zaka leƙa can ka ga me a ciki, ra'aita na'iman, zaka ga gidan hutu, wa mulkan kabira, kuma zaka ga inda ake mulki na kasaita. To duk abin da Allah ya kururuta shi haka, to ka san abun babba ne. Don haka Allah ya yi babbar ajiya, shi yasa ya ce wa bashir, ka yi albishir. Allah ka sa hadda mu a cikin wannan bishara.
Ba gajiya, ba kishirwa, ba yunwa. Kullum ka dinga cin 'ya'yan itatuwan, za ga mangoro kamar mangoron duniya, in ka sha sai ka ji zaƙin ya yi daban. Wa utu bihi mutashabiha, za a zo musu da abin da sun yi kama da na duniyan, amma ba kama. Ai matan aljanna ma ai kama ne, suna ne mata, amma ba haƙiƙa ne irin matan duniya ba ne. Matan duniya a aljanna kallon su ma za ka yi? Kai ɗin ma fa matan aljanna su ma ba su kalle ka ba a irin yadda kake. Kai ɗin ma ba abin kallo ba ne. Kai ma Allah zai canza ka, su ma Allah zai canza su. Matar da gashinta sai inda ya tsaya, laushin jikinta sai ba abin magana ba ne. In tana tsaye a gaban ka fa, in ta ɗaga kwaburinta, ɓargonta za ka gani kamar gilashi. Ƙirjinta nan yana ƙyalli kamar madubi. Idanuwan nan Allah ya ce mai hurun maqsuratun fil khiyam. Kuma Allah ya ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kai zaka buɗe a leda. Bata san kowa ba, bata ga kowa ba, ba kuma wanda za ta gani zuwa gaba. Amma matarka ta duniya, duk faman da kake mata, yau kana faɗuwa, wani ya zo ya gaishe ta, shikenan. Ko kuwa da wani alhaji zai je lahira ya dawo ya ga matarsa a gidan wani, hankalinsa a kwance, wallahi bakin cikin kawai zai kashe shi. Ashe ni son da nake mata da wahalan da nake mata na ashe duk banza ne. Yanzu hajiya ke ce bayan mutuwa na kika auri wannan, kika tsaya zauna a bayan shi? Eh? To a lahira babu wannan. Allah ya ba mu su. Kuma in ka shiga duk suna kallon ka, tsawon su ɗaya, irin su ɗaya.
Aljanna fiha ma la aynu ra'at, idanuwa ba su gani abin da ke ciki ba, kunnuwa ba su ji ba, dan adam bai yi tunaninsu ba. Wannan abin da Qur'ani da sunna suka wasafa mana muke faɗa, amma sai wanda ya shiga zai ga haƙiƙanin abin. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce qutufa daniya. Sannan kuma bayan wannan ni'imar sai a ce musu kulu washrabu, in aljanna ku ci ku sha. Me yasa aka ce ku yi haka? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka riga kuka gabatar a kwanakin da suka shuɗe a rayuwar duniya. Wasu malamai suna fassara saboda azumin da kuka yi a duniya, kun yi azumi, kun bar ci da sha, to yau gashi nan ku ce ku sha. Ko kuma aslaftum cikin ayyukan alkhairi da kuka yi, salloli, ibada, taimako, wane ne da kuka yi ɗin nan, to yau ga sakayya, ku ɗanɗane ta. Na kulu washrabu, na'am, ku ci, washrabu kuma ku sha, hani'an, wato sha da ci mai daɗi, kamar yadda fahimtu min lakum an shay min nafsa fa kulu hani'an mari'a. In an ce hani'an shine wato mai daɗin kwankwada, yadda zai wuce a makogoron kan nan daɗi zaka ji. Da Allah in kana da kuɗi, in ka tashin da ka tsaya ka sayi inabi mai sanyi a buɗe bakin nan ka tauna kana haɗiya, ka jiya zaka ji, zaka ji shi hani'an, daɗin haɗiya ko. To za a ce da 'yan aljanna ku ci ku sha, ci mai daɗi, sha mai daɗi, saboda ayyukan da kuka yi a rayuwar duniya. Babu wani abin da ɗan aljanna zai nema bai samu ba. Kuma babban abu shine babu gushewa. Yanzu ni'imar duniya ai abin da yake bata shi yana da ƙarshe. Duk kuɗinka dai, ko ka mutu ka bar kuɗin, ko kuɗin ya ƙare ya barka, duk ƙarfinka zai zama babu. To wannan shine zai ɗan rage wa mutum jin daɗi in ya tuna da abun zai zama babu. Wannan zai.